Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yaqub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cikin takunsa na ƙaƙƙarfan namiji ya fito daga cikin airport ɗin, yana ɗauke da briefcase ɗinsa a hannu. Mutum biyu ne majiya ƙarfi suka ƙaraso gare shi da sauri. Ɗaya daga ciki ya sauri ya karɓi jakar hannun shi. Ɗayan kuwa sai mazure yake yana kalle-kalle. Kamar kullum yau ma wankan ƙananan kaya ne a jikinsa. Sosai ya masifar kyau kamar ka sace shi. Suna fitowa waje ya nufi wajen da motocinsa suke jere guda uku. Ɗaya daga cikin guard ɗin ne ya yi saurin buɗe mishi motar tsakiya Prado launin ash colour. Lambar mota an sa Shazali number 4. Yana shiga suka rufe suka ja shi zuwa gida. Mai gadi na jin dirin motocin ya tashi ya buɗe da sauri suka shigo. Buɗe masa motar suka yi ya fito, aka biyo bayan sa da briefcase ɗinsa. Sai da suka kawo shi har bakin ƙofar falon sannan ya karɓi jakar ya ce, "Za ku iya tafiya." Ya juya ya shiga cikin falon. Momi na zaune da wasu yara 'yan mata guda biyu. Ɗaya na danne-danne a waya, ɗaya na yi wa wani yaro ƙaramin homework. Sallama ya gaba ɗayan suka dubi mai yin sallamar. Da sauri yaran suka fara cewa, "Yaya, sannu da zuwa." Ɗaya ta shige ɗaki, ita ma ɗayar ta kama hannun yaron za su tafi ɗaki. Momi ta ce, "Ke sama, bar min yaro na a nan, ku dai ku je." Murmushi Hanif ya ce, "To yanzu Momi, ni daga dawowa ta kin ji na yi musu magana ne?" "A'a, kai ɗin ne halinka na sani Hanif, yanzu za ka fara masifa babu gaira babu dalili." Murmushi ya bai ce mata komai ba, dama ita ma bata sa ran zai yi maganar ba. Ta ce, "Yaya tafiya, an sha Italy ko?" Lalausar sumar kansa ya shafa ya ce, "Momi, kwana biyu kin yi missing ɗina ne?" "A'a, wane missing? Rasa wa zan yi missing sai tsohon tuzuru. Momi, wallahi na gaji, ni dai zan je ɓangare na na huta." Da sauri ya fice ya bar falon. Yana shiga tun daga falo ransa ya fara ɓaci, hannunsa ya sa a kujerun falon farare. Sannan ya duba hannun ya ga ƙura a jiki. Ɗakin ya shiga ya cire takalmin ƙafarsa, taku ɗaya biyu ya yi, sannan ya kai dubansa ga safar ƙafarsa. Ya cire safar ya jifa da ita ya fito ya nufi ɓangaren Momi, rai a ɓace. Me yasa yaran nan suka raina shi? Ko da yaushe su dai kawai burin su bar mishi ɗakin shi da datti. Duk dubi yanda ya lalace, ko ina ya ƙura. Yana fakin ɗin motarsa ya ga Malam Yahaya zaune a ƙofar gida ya yi tagumi. Fitowa ya daga motar ya bashi hannu suka gaisa ya ce, "A'a, ya na ganka a zaune a nan? Tashi mu ƙarasa mana, ya kamata su sauri su fito mu tafi." Baba Malam ya ce, "Likita, akwai matsala." "Wace irin matsala kuma, me yake faruwa ne?" Baba Malam ya kwashe komai ya faɗa masa kamar yadda Sabuwa ta bashi labari. Bai ce wa Baba Malam komai ba ya nufi gidan Marka. Baba Malam ya saurin riko shi ya ce, "Tsaya likita, me kake shirin yi?" "Baba, zuwa zan yi ta sakiyar Marka ta kai ni gidan da ta kai min yarinya, domin na tabbata dole akwai sa hannunta a ciki. Ni dai ban zo na ɗauke ta ba. To da wani shege za ta yi tafiya? Ni da ban zo ba sai yanzu." Baba Malam ya lura idan ya bar yaron ne ya shiga to za a yi ɓatacciya, don haka ya ce, "Mu je, mu je wajen ta tare." Suna shiga gidan kuwa Inna na zaune a tsakar gida ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana ganin su ta turo ɗan kwali gaba. Dama ta san wannan lokacin yana nan zuwa. Bilal sai huci yake ya ce, "Ke, ina Hanifa?" Kallonsa ta yi a shaƙe ta ce, "Oho, za ki faɗa min inda take ko kuma sai na ɗauki hukunci da kaina?" Tashi ta tsaye ta ce, "Ai ban san kai ƙaramin ɗan iska ba ne sai yanzu. Kana nufin shekaran jiya marin da kai min ya tashi a banza kenan? To fansa na ɗauka. Ni ban san wata Hajiya Hafsa ba. Sunanta kawai nake ji a wajen Sirajo. Sim card ɗinsa kuma ni ce na cire shi na taune. Sannan Hanifa da kake tambaya na tura ta aikatau birni. Ban san a wace duniya take yanzu ba." Sannan kafin ta ci gaba da wata maganar ya cire bel ɗin jikinsa ya fara dukanta da shi. Ihu Sabuwa take yi. Ita ma ihun da Sabuwa take ji ne ya sa ta yafa mayafi ta biyo bayan su. Malam Yahaya ta tarar yana riƙe Bilal wanda yake dukan Marka haiƙam kamar Allah ya aiko shi. Da sauri ta cire mayafinta ta ci ɗamara da shi ta fara ƙoƙarin cetar Inna Marka. Da ƙyar Malam Yahaya ya tsaida da Bilal daga dukan da yake wa Marka. Ransa a ɓace yana huci ya fice ya bar gidan. Jikin motarsa ya tsaya.
Wannan matar me yasa ba ta da imani ne? Da sauri ya ɗauko wayarsa ya kira police, sannan ne ya ji ransa ya ɗan fara sanyi. Yana tsaye a ƙofar gidan har sai da motar police ɗin ta zo, sannan ya nuna musu gidan. Ai kuwa suka shiga aka tasa ƙeyar Inna Marka. Shi ma ya bi su a baya tare da Sabuwa da Malam Yaya. Duk suka rankaya zuwa police station. Yana komawa ɓangaren Momi ya gan sun dawo falon gaba ɗayansu. Nuna su yayi da hannu ya ce, "Ku." Dukkan suka kalle shi lokaci ɗaya cike da tsoron masifarsa. "Ni za ku yi wa rashin kunya ko? Yaushe na fara wasa da ku iye?" Momi da ke zaune tana ganin ikon Allah ta ce, "Haba Alhaji, me ya zafi haka?" Momi da ke zaune tana ganin ikon Allah ta ce, "Haba Alhaji Shazali, me ya zafi haka ido zai cuta? Me suka yi maka daga dawowarka za ka hau su da faɗa?" Yanda ka san yayi kuka cikin takaici da shagwabar da shi kansa bai san ma yayi ba ya ce, "Shekaran jiya da zan yi tafiya na cewa Sama su tabbata sun gyara min ɓangare na, amma yanzu ina shiga ko ina ƙura. Ni ɗan ƙazamin ina ne da zan kwanta a haka?" Sama ta saurin ta ce, "Ni wallahi yaya ba ni bace, sai dai in Safa." Ita ma Safa da sauri ta ce, "Kai, Sama ce wallahi, wataƙila ni dai ba ni bace. Wallahi yaya ba ni bace, sai dai in Safa ce." Ita ma Sama da sauri ta ce, "Kai Sama, ittaqillah." Nuna su ya fara yi da hannu ya ce, "Kin gani ko? Kin ga irin rainin hankalin nasu ko Momi? Ka sa yarinya aiki saboda ta gama raina maka hankali ta ce ba ita ka sa ba." Momi ta yi murmushi ganin yadda ya dage yana shagwaɓa a gaban ƙannensa ko kuma ma bai san yana yi ba ne. Ta ce, "To ke." Momi ce ta ce, "To wai kai Hanif mashirmancin ina ne da za a haifi yaran a gabanka amma a ce har yanzu ka kasa bambance su?" Ya ga alama Momi bata ɗauki maganar serious ba, don haka ya kalle su ya ce, "Don Allah ku bari na tashi daga bacci na koma ɓangare na da gan shi da datti." Ya sa kafa ya bal da wayar wata a cikinsu da ke ƙasan kafet. Ita ma bai san ta wace ce ba a cikin saboda wayar ma iri ɗaya suke riƙewa. Ya yi ɗakin Momi yana masifa cikin ransa. Da wannan masifar harkokin nasa zai ci ko kuma da tsayawa yana bambance wasu yara. A can police station kuwa DPO ya kalli Dr. Bilal ya ce, "Me ke tafe da ku ranka ya daɗe?" Dr. Bilal ya ɗauko ID card ɗinsa ya nuna musu, sannan ya ba su labarin duk irin azabar da Inna ta bawa Shalele. Ya ɗora da cewa, "Yallaɓai, hakan da ta yi bai ishe ta ba, sai da ta yaudare mu ta ce yau mu zo za ta kai mu wajen yayar mahaifiyarta. Ashe ba ta san inda take ba. SIM card ɗin babanta da za mu samu kowane information a ciki, ta cire ta taune. Kai daga ƙarshe ma ta tura yarinyar Abuja wai aikatau." DPO ya kalli Marka ya ce, "Haka ne baiwar Allah?" DPO ya kalli Marka ya ce, "Haka ne baiwar Allah?" Ta ce, "I, haka ne." "To me yasa kika yi hakan, ko kina da dalili?" "Saboda mijina yana fifita ta a kaina. Baya yi min komai sai abin da yarinyar take so. Daga ƙarshe ma ya bata saƙon saki ta faɗa min." Ta nuna Bilal da hannu ta ce, "Sannan shi wannan ɗan tsaurin idon har da mari na, shi yasa na ɗauki mataki da kaina." DPO ya ce, "Na ji, yanzu ina yarinyar take?" "Na kai ta wajen Ladidi Tijara. Na ce ta kai ta koma ina ne ta yi aiki, ni dai fata na kada ta ji daɗin rayuwa." Da sauri Bilal ya ce, "Ai kuwa ni ma yau zan nuna miki sunana Bilal ɗan Tijara." DPO ya ce, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Sannan ya kalli Marka ya ce, "Yanzu ina za mu samu Ladidi a karɓo yarinyar a wajenta?" Ta ce, "Sun tafi Abuja jiya, ban san gidan da take ba, ban san unguwar da take ba." Shi kansa DPO ɗin mamakin ƙarfin halinta yake. Ya ce, "Amma ya aka yi kika santa har kika ɗauki yarinya kika bata?" "A nan garin take amma ba ta zama, tana zuwa ne lokaci-lokaci sai kuma ta koma." "Kin kuwa san girman laifin da kika aikata? Kin kuwa san girman laifin da kika aikata?" Ya kalli wani ɗan sanda ya ce, "A je a saka ta a cell." Dr. Bilal ya ce, "Dakata yallaɓai." Ya sa hannu ya fizge Audu daga hannun Marka. Ya ce, "Yanda kika ɗauki ‘yata kika tura ta duniya, to ni ma zan ɗauki ɗanki. Yanzu mu shiga duniya da shi tare. Ba za ki sake ganin shi ba har sai lokacin da na ga ‘yata." Ya kalli DPO ya ce, "Yallaɓai, ba ku da matsala da ni wajen kuɗi. Ko nawa kuke buƙata zan aiko muku. Abu ɗaya nake so a wajen ku shine ku ci gaba da riƙe wannan maha'inciyar a hannunku. Ku ci gaba da gana mata azaba, kada ku sake ta har sai na ba ku umarni. Ai kuwa nan take aka ta sake Marka aka kulle, sai ihu take tana kiran sunan Aududu. Dr. Bilal da Malam Yaya da Sabuwa suka kamo hanya suka yo gida. Malam ya ce, "Yanzu likita ya za ka yi da wannan yaron?"
Murmushi ya ce, "Ai baba, babu abin da za ka yi wa uwa ta ji ciwo irin ka raba ta da ɗanta. Ta raba ni da ‘'yata, ni ma na raba ta da ɗanta." Sabuwa ta sa hannu ta karɓe suka shiga mota. Da tambaya suka isa gidan Ladidi Tijara. Gidan a kulle yake, sai da suka tambayi duka maƙotanta ko sun san gidan da take a Abuja ko kuma unguwar da take. Amma kowa ya ce bai sani ba, asali ma ko lambar ta ba su da shi saboda ba ta da mutunci, yanzu za ta nuna ma Tijara. Haka suka dinga yawo ana tambayar Ladidi ko kuma wanda ya san wani nata, amma babu wani bayani. Har yamma lis sannan da Bilal ya je ya ba wa Malam Yahaya katinsa. Ya ce duk lokacin da ya ji wani bayani to ya kira shi ya sanar da shi. Ya sa hannu ya karɓi Aududu a hannun Sabuwa. Sabuwa ta ce, "Yanzu ya za ka yi da wannan yaron likita? Ka bar shi, zan riƙe shi a hannuna." Ya ce, "Kar ki damu inna, insha Allahu zai samu kulawa sosai kamar yadda zan ba 'yar uwar shi." Haka suka sallama da shi rai duk babu daɗi. Shi kansa yana driving wani kululun baƙin ciki yake ji a ransa. Yana ganin kamar ya kasa cika burin Malam Siraja ne akan Shalele. Aududu kuwa yana zaune akan kujera sai wasansa yake. Kai tsaye gida ya je ba mai aikin su yaron, ya ce ta kula masa da shi idan baya nan, idan ya dawo daga aiki kuma zai ci gaba da kula da shi. Hajiya ma ta amince da hakan, yayin da Sadiya ma ta yi murna da yaron kasancewar ba su da ƙaramin yaro a gidan. Tabbas addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Allah ya amsa addu'ar ki Shalele, hakika Aududu ya faɗa hannun wanda ba zai taɓa gajiya da kulawa da shi ba. Washe gari da safe suna yin breakfast da Momi da Dadi, Hanif da Safa da Sama, sai Huzaifa. Safa tana yi tana cin abinci tana chatting, yayin da Sama take leƙawa tana ganin abin da 'yar uwar tata take. Spoon biyu ya yi wa abincin ya tashi ya bar wajen rai a ɓace. Momi ta bi bayan shi da kallo cike da damuwa. Sannan ta kalli Dadi ta ce, "Alhaji, yaron nan baya jin daɗi. Idan ba Baba Hanne ce ta yi girki ba, sai ka ga ya ƙi ci. Wai yau na sa su Safa ne su yi, shine yana jin ɗanɗanon girkin ba nata ba ne, shine ya tashi. Yanzu ka ga haka jiya ya zo ya tai musu faɗa saboda gyaran ɓangaren shi. Alhaji, dan Allah a samo wa Baba Hanne wata mai aikin mana, kaga sai ta dinga taimaka mata." Sai da ya ɗau minti 2 sannan ya magana. Ya ce, "Hajiya, wannan shine karo na biyar da ake kawo wa yaron nan mai gyara masa ɓangarensa yana korar su. Na haka ni na cire hannuna a cikin al'amarinsa." "A'a Alhaji, ba za a yi haka ba, ka yi haƙuri ka sa a kawo mashi. Insha Allah wannan karon ba za mu samu matsala ba." Bai ce mata komai ba ya ɗauki waya ya kira abokinsa. "Hello Alhaji Gali, idan babu abin da kake, dan Allah ga mai ɗaki na nan tana son ka samo a samo mata mai aiki guda ɗaya." Shiru ya yi yana sauraron abin da ake faɗa daga ɗaya ɓangaren. Ya ce, "Idan an samo ɗin ko ma yaushe ne a kawo ta." Ya ce, "Shikenan, na gode." Ya kashe wayar ya ci gaba da cin abincinsa. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Godiya muke Alhaji." Shi kuwa bai ce mata uffan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.